Sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci. Karatu na 31. A wancan karatun mun tsaya inda Abdul ya yanke shawara ya fara bincike, a binciken ƙwaƙwaf kenan, akan wannan runduna wacce ta shigo daular Biyakis, yana so ya ga asalinsu da ma dai abin da ya kawo su. A dalilin haka ya taso ya zo babban birnin ƙasar, daga nan kuma ya kewaya ya shiga garin Enula. Ya je ne da niyyar ya haɗu da tsohon abokinsa, amma kuma sai ya ƙare da haɗuwa da tawagar Juwaira da su Laruri. Ita ma Juwaira da sauran matan da suka fito komawa baya suka yi cikin tsoro. Yarima Jubu shi kaɗai ne bai motsa ba. Wani abu da ya ba wa Abdul mamaki shi ne, tunda daidai yake bin Juwaira da yanayin izzarsa, kuma bai ga sanda suka saka mata kafi ba. Irin wannan kafi da zai iya kashe mutum kai tsaye yana ɗaukar lokaci, kuma dole sai ƙololuwar ƙwarewa a fannin. Da sun saka kafi a jikin Juwaira bayan ta zo gidan, to fa da Abdul zai kula, tunda dai yanayin izzarsa yana kanta. Abdul ya mutse fuska, ya tuno tambarin tururuwa da Laruri ta saka a jikin Juwaira. Ta hanyar wannan tambari za su iya kashe gimbiyar. Nan muka tsaya wancan karatun, yanzu za mu ɗora. Abdul ya matsa gefe ya yi wa Juba raɗa a kunne. Duk da ma'abota izza ne a gurin, amma babu wanda ya ji abin da Abdul ya ce. Juba ya ɗan yamutse fuska kafin ya gyaɗa kai ya koma baya. Masu gadin suka haɗe gira. Me alaƙa Abdul da Jubu? Duk cikin yaran Jubu suka fi shayi da kuma tsoro. Yana daga cikin wanda ba za su iya kashewa ta hanyar tafa hannu kaɗai ba. Sai dai abin da ba sani ba shine Abdul bai ce masa komai ba a yanzu da ya yi masa raɗa. Kawai ya motsa baki ne saboda ya ɗauke hankalinsu na 'yan daƙiƙu. Ya kuma ci sa'a Yarima Jubin ya fuskanci manufarsa ya kuma yi yadda yake so. A ɗan wannan taƙin da suka ɗauke hankalinsu daga kan Abdul, lokacin suka ga hasken rana ya gilma ta gaban idanunsu. Wani basamudan mutum-mutumi na dutse ya bayyana a gabansu, ya buɗe baki ya haɗiye su baki ɗaya. Akwai ƙarar tauna da ta cika iska tsawon rabin daƙiƙa kafin mutum-mutumin ya ɓace kuma ya dawo daidai. Abdul ya juyo wajen yaran, maza ku biyo ni. Ku ɗauki wanda ba za su iya tafiya ba, ku bar gawa a nan. Waye kai? Me yasa za mu bi ka? In ji wata ƙaramar yarinya wadda ba za ta haura shekaru 11 ba. Abdul ya juyo ya kalle ta. Bai ce kuma bai juya ya nufi ƙofa. Idan suna son zama ba zai hana su ba. Ganin ya kusa ƙulewa suka yi maza-maza suka bi shi cikin tsoro. Bayan sun fito farfajiyar gidan, Abdul ya tashi sama ya nufi gabas. Mafi yawansu sun kai matakin sammai, saboda haka suka tashi sama suka bi shi. Har suka yi nisa suna waiwayawa bayansu domin dai su ga ko an biyo su. Yarima Jubu yana ɗauke da mata biyu a bayansa, wanda daga abin da Abdul yake iya tunawa ƙannensa ne mata guda biyu. Yarima ya dubi gine-ginen da ke garin ya ce, a ina muke? Enula, in ji Abdul. Yarima ya kalli Abdul cikin mamaki tsawon lokaci kafin ya gyaɗa kai a hankali. Ba ka tuna sanda suka fito da kai daga Bakur? Abdul ya tambaya. Yarima ya gyaɗa kai. Bakur shine babban birnin Biyakis. Enula kuma shine ƙaramin gari mafi kusanci da wannan babban birni. Amma duk da haka akwai tafiya ta kusan awa 10 a kan ingarman doki a tsakanin wannan garuruwa. Dole zai yi mamakin yadda ya zo garin Enula ba tare da ya sani ba. Tsawon lokaci suna tafiya babu wanda ya iya magana. Kafin dai Juwaira ta matsa kusa ta ce, yaya sunanka? Abdul ya kalli fuskarta. Lokaci na farko ya ɗan yi murmushi. Budurwar ta kula cewa ta yi kusa da shi da yawa, wataƙila saboda a kan iska suke tafiya, wataƙila kuma saboda tana ji a jikinta Wannan mutum fa ba zai cutar da ita ba. Amma dai hakan bai hana ta ɗan ja baya ba kaɗan cikin kunya. Abdin ya ce, "Sunana Ilu Sanka." Gimbiyar ta haɗe gira, shi ma Jubu kawai girgiza kai yayi. Dukkansu sun san cewa babu wani ma'aboci izza a nahiyar wanda ya kai matakin Abdin, wanda zai iya kashe manya-manyan sammai cikin ƙiftawar ido, kuma wanda ake kira da Ilu Sanka. Juwaira ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ko ina za ka kai mu?" Fadar Sarki Biyakin muka nufa. Ba ni da masaniya akan yadda masu sarauta suke yin abubuwansu. Saboda haka zan kai ku wajensa ya yanke shawarar me zai yi da ku. Yarima Nimu ya sa baki yana haɗe gira. Saboda haka dai ba mahaifin Jubu ba ne ya turo ka. A wannan karan Jubu ne ya ba da amsa. Ba mu da irinsa a Biyakis. Yana magana yana ɗan kallon Abdin ta gefen ido. Abdin ya tsaya cak da tafiya, ya juya ya kalli Jubu yana rintse ido. Ta yaya ka gane? Jubu ya kaɗa kafaɗa ya ce, "Harshenka." Abdin kawai girgiza kai yayi kafin ya juya ya ci gaba da tafiya. Juwaira ma haka ta ce, ga dukkan alamu duk da aikin da ya yi a kansa da kuma harshensa, har yanzu fa harshen nasa bai zama daidai da na mutanen wannan nahiya ba. Bayan ɗan lokaci suna tafiya suka fara hango katangar Bakur. Juwaira ta ƙara matsawa kusa da kunnen Abdin kamar ta manta da abin da ya faru a ɗazu. Idan babu damuwa zan tafi. Bana buƙatar zuwa fadar Biyakis. Abdin ya ɗan rintse ido, ya juyo zai tambayi dalili, to amma tuni gimbiyar ta yi nisa a sararin sama. Ta yanka kudu da gudun gaske ta kuma ɓace kamar tana tsoron kada su biyo ta. Jubu ya juya da sauri zai bi ta. Abdin ya dakatar da shi. Rabu da ita, in ji Abdin. Jubu ya haɗe gira, ya buɗe baki zai yi magana, to amma ya rufe bakinsa ba tare da ya ce komai ba. Ganin haka, Yarima Nimu ya fashe da dariya. Ɗan uwa ma'aboci Izza Ilu, ban sani ba ko ka sani, to amma waccan da ta tafi sunanta Juwaira. Ba jimawa ita ce za ta zama matar ɗan uwa Yarima Jubu. Saboda haka kada ka yi mamakin ganin ya firgita. Tsoro yake yi kada wani abu ya same ta. Jubu ya juya ya daka masa harara. Dole Yarima ya yi shiru da bakinsa. Abdin ya ɗan yi jim yana kallon wajen da Juwairan ta ɓace, kafin dai ya juya ya nufi Bakur. Sauran tawagar suka bi shi a baya, ‘Yan Jubu ya ɗan tsaya tsawon daƙiƙu kafin da ya biyo su. Cikin ƙasa da rabin awa sun iso fadar Sarki Biyakin. Abdin ya sauka a bakin ƙofa kusa da masu gadi. Tun daga nesa masu gadin suke tsayar da su. Doka ce ba a tashi sama a cikin fadar da kewayenta. Hatta 'ya'yan sarki ba a sauke wa wannan sharaɗi ba. Ganin Yarima Jubu da ƙannensa biyu a bayansa ya sa masu gadin suka rankayo da gudu. Shugaban masu gadin ya tura yanayin izzarsa ya duba Yarima kafin da ya zube a ƙasa ya yi gaisuwa. Yariman bai tsaya ba ya wuce cikin fadar kai tsaye. Masu gadin suka yi sauri suka tura sarkin gida saƙon abin da yake faruwa a wajen. A yayin da duk wannan abubuwa suke faruwa, Abdin yana gefe yana kallo. Ya samu nasarar ɓata shirin Ruwan Zaiba na haɗa dauloli faɗa ta hanyar amfani da 'ya'yansu. Yanzu kawai sai dai ya jira wata 4 masu zuwa ya ga kuma wane shirin Ruwan Zaiba zai fito da shi. Tuni dai Sarki Biyakin ya sa aka shigar da su tsakiyar fadarsa. Yaran aka wuce da su cikin asibitin da ke fada, shi kuma Abdin aka kawo masa kujera ya zauna. Cikin gaggawa sarkin ya ajiye komai ya zo wajensa domin da ya ji labarin abin da ya faru. Sarkin ya kalli Abdin cikin jinjina. Ina so na fara da gode maka. Ka dawo min da ‘ya'yana lafiya. Duk abin da kake so a duniya zan yi maka. Faɗa min, yaya aka yi ka gano wajen da suke? Abdin ya ɗan yi shiru Yanayin fuska da maganar sarkin ya yi kama da halin da ake ciki a yanzu, saboda haka dai babu zargi a ciki. Shin da gaske sarkin ba shi da sa hannu kenan a cikin abubuwan da suke faruwa? An gano bayani akan masu gidan, in ji Abdin. Tambayar da ya fara yi wa sarkin kenan. Domin dai abu na farko da ya fara yi shi ne gaya wa sarkin daidai inda aka kulle ɗansa Jubu da sauran. Zuwa wannan lokaci ya kamata a ce tuni bincike ya yi nisa, ko da ba a samu kowa a cikin gidan ba. Akwai bayani akan gidan kansa da kuma masu shi. Ta haka za a gano ta yadda aka yi suka shigo cikin garin Enula da ma daular baki ɗaya. Sarkin ya ajiye zuciya ya ce, ana kan bincike, har yanzu babu wani cikakken bayani. Abdin ya rintse ido, awa kusan 3 kenan. Ko dai an gano wani abu wanda sarkin baya son ya gaya masa, irin batutuwan nan na sirri, ko kuma dai ba a ma fara binciken ba. Amma zuwa yanzu ya kamata a ce an gano asalin wanda suka mallaki gidan, musamman a gari irin Enula wanda ke kusa da babban birnin daula. Gaya mun, ya aka ka gano inda suke? Na tura mutane na amma babu wanda ya gano su. Sarkin ya ci gaba da kallon Abdin cikin jinjina. Abdin ya yi murmushi ya bayyana masa cewa hanya ce kawai ta biyo da shi sanda aka shiga da Juwaira gida. Bai aminta da yanayin yadda ya ga budurwa a hannun maza kusan 5 ba suna da kuma da ita. Saboda haka dai ya leƙa domin ya ga abin da yake faruwa. A dalilin haka ya samu ya kubuto da yaran. Sarkin ya haɗe gida cikin rashin fahimta. Me yasa ka kawo su waje na to? Abdin ya ƙara yin murmushi ya ce, Mai martaba, dukkan wanda ya taso a nahiyar nan ya san jarumtar Yarima Jubu. Kallo ɗaya na gane shi, shi yasa na kawo su wajen mai martaba. Sarkin ya ɗan yi shiru kafin ya ja dogon numfashi, sannan ya ajiye zancen a gefe. Ya sa aka kawo Abdin abinci. Wata mace wadda Abdin yake tunanin matar sarkin ce, ta fito tare da jerin kuyangi ta yi masa godiya. A cikin tsakiyar idanun matar akwai ɗan ɗigon ja ƙarami wanda sai ka yi da gaske za ka gani. Wani abu da ya sa zuciyar Abdin ta fara bugawa da ƙarfin gaske. Ana nufin matar sarki Biyakin daga ƙabilar Nanata ta fito kenan? Wani labari ne wanda Abdin bai taɓa sani ba. Sarkin ya ɗan yi tari, ganin Abdin ya ƙi ɗauke ido daga kan matar. Wannan ita ce matata, Shuba Biyakin kenan. Abdin ya miƙe tsaye ya gaisuwa kafin ya koma ya zauna. A ɗaya ɓangaren, matar sarkin bata daina kallonsa ba har yanzu. Sai bayan dogon lokaci sannan ta juya ta koma cikin fadar. Faɗi sunanka, ka kuma gaya min dukkan buƙatarka, in ji sarkin cikin alfahari. Wataƙila ba don sarki ba ne da ya bugi ƙirji a wannan lokaci saboda alfaharin da ke cikin muryarsa. Wani mataki mai martaba zai ɗauka akan hana faruwar irin wannan abu a nan gaba? Abdin ya tambaya bayan ya bayyana wa sarkin sunansa. Sarki Biyakin ya ɗan rintse ido cikin tunani. Kai ne ka taimake mu ka ceto wannan yara. Zan so na ji shawararka akan wannan tambaya taka. Abdin ya kaɗa kafaɗa ya ce, a shawarata, ku kirawo kowane sarki ku danƙa masa ‘ya'yansa. Wannan shine abu na farko. Idan kuka yi ƙoƙarin mayar da su gida da kanku, wani abu zai iya faruwa a kan hanya. Wannan sarakuna ba lallai su aminta ba. Sarkin ya ɗan yamutsa fuska jin jimlar Abdin ta ƙarshe kafin da sauri ya dawo daidai. Haka ne, duk da cewa ina buƙatar shaidarka a lokacin da sarakunan za su zo. Ka san yarinyar da ta mutu ya ce a wajen Sarki Diyani. Sarki Diyani shi ne sarkin daular Dadiyan. Ƙaramar ‘yarsa ce ta mutu a yayin da suke ƙoƙarin guduwa. Abdin ya san haka kuma ya san tana da yaya. Idan shaida kaɗai sarkin yake buƙata, yayar wannan budurwa za ta isa. Ita kaɗai ce daga Dadiyan, in ji Abdin.
Yana ƙoƙarin ya nuna sarkin bai san ragowar yaran ba. Domin dai idan ya nuna ya san komai ya kuma san wannan yaran, yana kyautata zaton zargi zai ƙara shiga tsakaninsu. Sarkin ya ɗan sosa goshi ya yi murmushi. Ba ita kaɗai ba ce, amma dai shaidarka tana da muhimmanci sosai. Sarkin baya son barin Abdin ya tafi. Shi ma Abdin baya son tafiya, tunda dai yana so ya ga gudun ruwan sarkin ya kuma ga wasu abubuwan da suke ƙullawa. To amma dai bari ya gani ko sarkin zai hana shi tafiya idan ya ce zai tafi. Ba matsala, Abdin ya miƙe tsaye. Yaushe kake sa ran zuwansu? Zan dawo a lokacin na zo na ba da duk shaidar da kake buƙata. Sarkin ya ɗan haɗe gira. Saurin me kake yi? Abdin ya yi murmushi. Akwai abin da mai martaba yake so na yi ne kafin na tafi. Sarkin ya kalli gefen damansa kamar yana kallon wani mutum. Bayan ɗan lokaci ya juyo ya kalli Abdin ya ce, Akwai babba daga Stadium, ina so ku gaisa da shi. A daidai lokacin wani mutum sanye da doguwar rigar fata da abin rufe fuska ruwan zaiba ya shigo ɗakin. Abdin ya ja da baya da sauri, takobi ta bayyana a kan hannunsa ba ma tare da ya sani ba. Sai dai da sarkin da ruwan zaiba duk ba su nuna sun kula da takobin Abdin ba. Sarkin ya miƙe da sauri ya taro ruwan zaiba yana yi masa barka da zuwa cikin girmamawa. Ya ba shi kujera a kusa da shi, ya jira ya zauna kafin shi ma ya zauna. Abdin yana tsaye har yanzu da takobi a hannunsa. Ruwan zaiba ya girgiza kai. Biyaki, baƙonka baya son ganina. Sarki Biyakin ya juyo wajen Abdin da idanu a rantse, kamar yana mamakin yadda za a ce Abdin baya son ganin baƙonsa. Ba haka ba ne, kawai dai wataƙila bai saba da ganin manya ba ne. Ya juyo wajen Abdin yana gyaɗa masa kai. Babu wani abu, ka zauna ka ƙarasa abincinka. Kai baƙona ne na aminci, ko ka manta da hakan ne? Sarki Biyakin da ruwan zaiba bakinsu ɗaya. Abin da ya faru a kurkukun da ta wuce, sanda Sarki Biyakin yake ƙoƙarin hana nahiyar faɗawa cikin yaƙi, duk wannan yana cikin shirinsu. Tun da Abdin ya zo da shirin kawar da daular Biyakis tun farkon zuwansa daula, saboda haka ya riga ya shirya fafatawa da wannan sarki. To amma a yanzu idan yana son yin hakan, to fa sai dai ya haɗa da ruwan zaiba da rundunarsa kaf, domin babu damar kawar da sarkin shi kaɗai. Abdin ya cije baki, kawai so yake yi ya ƙara yawan izzarsa, abin da ya kawo shi kenan. To amma mutane sun hana shi, kuma ba shi da niyyar ƙara guduwa a wannan karan. Duk wanda ya tsaya a gabansa sai ya ga bayansa, ko da kuwa ruwan zaiba ne. Ya sunanka? Ban samu damar tambayar ka ba a baya. Muryar ruwan zaiba ta shiga kunnen Abdin. Sunana Ilo Sanka. Cikin sauƙi, Abdin ya ture ikon ruwan zaiba ya yi magana a natse. Ruhin Yunusu yana ƙara masa ƙarfin kafiya, yana kuma sa cikakkiyar fasaharsa ta fito ta kuma bayyana kanta. Ruwan zaiba ya kalli Biyakin suka girgiza kai, kamar suna mamakin suna. Ilu, me yasa za ka yi ƙarya ga manya? In ji ruwan zaiba. Babu alamun fushi a fuskarsa ko kuma muryarsa. Sarki Biyakin ya yi tagumi tare da ajiyar zuciya ya ce, Ƙananun ma'abota izza suna da ƙarfin zuciya. Shin abin bai baka mamaki ba? Ya kalli ruwan zaiba cikin tambaya. Ruwan zaiba kawai kaɗa kafaɗa ya ce, Hukuncin kisa ne, amma zai iya fansar kansa. Abdin ya riƙe zuciyarsa, ruwan zaiba ya kashe shi har sau biyu, ba fa shi da niyyar bari ya yi masa kisa na uku. Ina sauraro, in ji Abdin a natse ya shiga cikin zancen nasu ya katse su. Ko ta wace hanya wannan mutum zai iya fansar kansa? Fuskar Sarki Biyakin ta ɗan canza.
Abdin ya yi nutsuwa da yawa ta yadda ko kaɗan baya jin alamun tsoro a tattare da shi. Yawanci idan mutane suka fuskance su, ba sa iya magana ba tare da muryarsu tana karkarwa ba. Babu alamun irin wannan tsoro a tattare da Abdin. Wannan za mu dasa aya wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.